An yi wani zamani a kudu maso yammacin ƙasar Nijar ta yanzu inda aka samu wata shugaba ga al'ummar Azina Hausa da ake kira Sarauniya Mangu. Kalmar sarauniya dai kalma ce ta jagoranci da zarumta da ake siffanta shugabannin Lugu da ita. A ƙarƙashin mulkinta, Sarauniya Mangu ta jagoranci mutanen Lugu cikin nasara, martaba da kuma bajinta. Masarautar Lugu na ɗaya daga cikin masarautun Hausa masu daraja da kuma tarihi. Sarauniya Mangu ta yi fice sosai da hikimarta da zarumtarta da kuma sadaukar da kanta ga al'ummarta. A watan Janairu na shekara ta 1889, bataliyar dakarun da Faransa ta turo domin mallake yankunan tafkin Chadi ta ci gaba da tahiya tana mamaye sassan nahiyar Afirka ta Yamma har zuwa inda ta ci karo da Sarauniya Mangu, wacce ta daƙile wannan tahiya da manya-manyan mayakanta jajirtattu. Kwashi ba daɗin da aka yi a yaƙin Lugu, Faransa ta jiye ma jikinta kuma har abada ba ta manta gumurzun da ta sha ba a lokacin.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau ina Lahadi. Muna 15 ga watan Jumada Ula, hijirar fiye halitta daga Maka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai da ranar wato 17 ga watan Nuwamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da wasannin motsa jiki, musamman ma na kallon kafa, inda a ranar gobe Litinin ne wato 'yan kallon kafa na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma ƙungiyar MENA, za ta gudanar da wato karan bata tsakaninsu da 'yan ƙwallon kafa na ƙasar Ghana da a hali yanzu suke nan birnin Accra na ƙasar Ghana. Idan ƙungiyar MENA Allah ya ba su sa'a, za su kasance wato a cin kofi na CAN 2025 da zai gudana a shekara mai zuwa. Akan haka ne gidan talabijin na RTN ya gudanar da sharhi musamman ma na wato yin kira zuwa ga dukkanin 'yan kasa da su yi ƙoƙarin ganin cewa sun ba da haɗin kai da kuma wato jinjina ma 'yan kallon kafa na ƙasar MENA, wato na wannan kasa ta mutu Nijar, domin ganin cewa an ba su ƙwazo don cin wannan nasara. Bizo Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan sharhin.
Da wannan nasara da 'yan wasan MENA suka samu, inda suka ci 'yan wasan Sudan da ci 4 a raga yayin da 'yan Sudan ɗin na cikin nema. To ita wannan nasara ta ba da muhimmiyar dama ga 'yan wasan na MENA na ƙasar Nijar da su ci gaba da gwagwarmayar neman tikitan zuwa kwamɓalar cin kofin nahiyar Afirka a shekara ta 2025 mai kamawa. To sai dai akwai ƙalubale da dama waɗanda ya kamata a ce 'yan wasan na MENA sun gama da su kamin su ciro wannan tikita. Ƙalubale na farko shine cin nasara na wasan da za su yi a ranar gobe Litinin tsakaninsu da 'yan wasan ƙasar Ghana. Kamar yadda kuka sani, Ghana dai ta shahara a wajen wasan ƙwallon ƙafa yau shekaru da dama. Amma duk da wannan ƙwarewa tata bai hana a wannan tankaɗe da rairaye da ake yi ba a yanzu Ghana ta zamanto ita ce kutal, ita ce tabarma hwage da aka riga korawa daga cikin waɗanda ke neman wannan tikita na zuwa wannan kwamɓala ta cin kofin Afirka shekara ta 2025 mai zuwa. To saboda haka 'yan Ghana na cikin haushi, mu kuma 'yan Nijar muna cikin nema. Idan Allah ya kama muna, 'yan MENA za su ci Ghana, kuma da sun ci Ghana to akwai kyaukyawar makoma ga wannan 'yan wasa na Nijar baki ɗaya. Sai dai a daidai wannan gabar akwai kuma ƙalubale guda da ya rage. Ƙalubalen shine ana fatan 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Angola su kuma su ci 'yan Sudan. Idan Sudan ta faɗi a gaban Angola, to ba shakka Nijar ta samu tikitanta na zuwa wannan kwamɓala ta cin kofin Afirka shekara ta 2025 mai zuwa. Waɗannan ƙalubale guda biyu 'yan Nijar za su ci nasara a kansu idan Allah Maɗaukin Sarki ya yarda. Haka zalika za su ci wannan nasara idan mu dukanmu 'yan Nijar muka zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Muka kawo goyon bayanmu ga wannan 'yan wasa na Nijar, muka bi su da addu'a da Allah san barka, muka taya su ga baki ɗaya, za su iya su kakkaɓe waɗannan ƙalubale guda biyu. Nijar kuma ta samu wannan tikita na zuwa cin kofin nahiyar Afirka baki ɗaya. Abin riƙo a nan shine waɗannan 'yan wasa dai na Nijar sun nuna hazaƙa, sun nuna ƙwarewa, kuma yara ne matasa sabbin jini waɗanda ba shakka idan suka samu horo da kula da kuma tattali yadda ya kamata, To nan ba da daɗewa ba za su kasancewa manya-manyan zakarun wasan ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka ko ma a duniya kakaf baki ɗaya. Saboda haka abin da ake so a yanzu shine 'yan Nijar ku ba su goyon baya. 'Yan Nijar ku tashi ku bi su da addu'a. 'Yan Nijar ku taimaka musu ta irin yadda za su iya samun kwanciyar hankali da kuma natsuwa wadda za ta ba su damar su buga ƙwallon ƙafa a cikin tsanaki, ƙwallon ƙafa a kan kuzari da ƙoƙari da jarumta, yadda za su iya su ci Ghana a gobe. Haka zalika kuma mu samu 'yan Sudan su faɗi gaban Angola. Wannan tikita da muke nema na zuwa cin kofin gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka baki ɗaya ya zamanto ya shiga hannun Nijar, kuma 'yan wasan namu sun ci gaba da wannan gugurmaya insha Allahu. Haka muke fata, kuma muna kira gare ku ku tashi ku ba da himma domin wannan ta tabbata ga ƙasar mu Nijar.
Da fatan Ubangiji zai ba Mena sa'a. Daga nasu waje, gamayyar ƙungiyoyin kwadago da ke rajin kare haƙƙin malamai 'yan kwantaragi, wato waɗanda ke da jinga da tsakaninsu da gwamnati, sun gudanar da wani zaman taro na manema labarai inda suka bi sahun wasu kungiyoyi guda huɗu. Yau kungiyoyi guda biyar ne kenan, kungiyoyi guda tara suka yi tir da Allah wadai kan wani kira da wasu kungiyoyi suka yi da cewa malamai su tsunduma a cikin yajin aiki wanda bashi da gaira bashi da dalili. Wannan ƙungiyoyin sun bayyana cewa a shirye suke domin ganin cewa sun kama ma gwamnatin majalisar CNSP, kuma suna kira zuwa ga dukkanin malamai, musamman ma 'yan zanga, da su ƙoƙarin ganin cewa sun yi badali da wannan kira da wayannan kungiyoyi suka yi, su zo bakin aikin su domin ganin cewa ana cikin zancen kasa ne, wato labusanni.
Wanga yajin aiki da Dynamique ta hauda lundi 18 ga wanga watan da 19 ga wanga watan, mun zo mun zauna bayan dogon lissafi mun gani wannan takardar. Kayan nake muku zancen takardar, mu ƙungiya haɗaɗɗen ƙungiyar nan da ake ce ma federation, ƙungiya ce wadda ta kahu yau shekara wajen 6. Ƙungiya ce wadda ba taɓa ja da baya ba akan nemo ma malamin makaranta haƙƙin shi. Ba abin da ba mu yi ba nan cikin wanga ƙasan gwagwarmaya, wanga yajin aiki ba wanda ba mu yi ba. Amma wanga yajin aiki, bayan dogon tunani da lissahi, muka je muka gani ga wadda aka je aka hau da hannu saman kan wannan takardar na yajin aiki, muka je muka gane da akwai lauje cikin naɗi. Don saboda ba yajin aiki ba ne na saboda malaman makaranta, ba yajin aiki ba ne saboda malaman makaranta. Don inda saboda haka nan ne, bai kamata a ce ba a komi a gaggauce aka yi shi. Akwai abubuwa da ya kamata su faru a taro babba da ya kamata ya faru a babban ƙasa. Don mi wannan lokacin zai zamanto a daidai mu da za mu tarban baƙi su zo su kawo mana goyon baya akan wanga zama da muka yi na kumci wanda jajayen kunnuwan ga suka kawo mana. Mun suka zo su zo kawo mana goyon baya. Shine yanzu za a cewa a wannan ranar ce za a cewa mushanni malumai su je su aje abin ga lakire, kar su je su yi aiki. Don haka muka zo muka zamna muka ce muna roƙo, muna jan hankalin abokanmu, gobe lundi le 18 da le 19 kowa ya je wa aikin shi. In Allah ya da duk abin da ke da kwai, abin da ya kamata za a zamna a gani a tattauna. Saboda daman wanga abin da muke nema ba mu ce ba bai dace ba, kowa ya san da ya dace abin da muke tambaya, amma mayanmu da ke central suna nan sun zamna teburin shawara da su da gwamnati don su gani ya za su samu mafita akan wannan abun. Don haka muke ƙara kiran abokanmu gobe daban da gobe su je su yi aikin su lami lafiya.
Har yanzu dai a jihar Dosso, musamman ma a birnin Dosso, inda daga nasu waje ƙungiyar can ta fararen hula ta Kwasnas suka gudanar da wani zaman taro na yin sharhi da kuma bitar ayyukan da wato majalisar CNSP take yi na alkhairi a cikin wannan kasa ta ta Niger. Wannan ƙungiyar dai sun gudanar da wannan zaman taron ne musamman ma wanda suka gayyaci dukkanin masu faɗa a ji wajen rajin kare haƙƙin bil'adam. Abokan aikin mu na jihar Dosso, musamman ma Harisu Garba, ya jo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya da cikin shugabannin wannan ƙungiyar, ga abin da take cewa.
Jama'a duk da suka samu suka halarto gidan ga, muna muku jinjina da fata alheri, muna gode muku. To, kira da muka yi muku a nan shine mun hito yau mu nuna farin cikinmu zuwa ga General Abdurrahman Tchiani. Saboda tun 26 ga watan Juli da suka yi wanga kudeta, Allah ya sa sun hito da ƙarhinsu, Allah ya kama musu, mun gani kuma da su ɗaya ne suka iya su kama muna Nijar inga ya yanda muke so. Bina alhamdulillah, masha Allah, yau mun gode ma Allah.
Saboda fanni da yawa sun kama muna wahala duk da muke ciki yau, alhamdulillah, yau mun tashi mun mance da shi. Saboda zuwa fanni in mun duba fannin magani asibiti yau alhamdulillah, zuwa ga fannin petrol in mun kama shi, shi ma kuɗi ya sauka. Yanzu Tani ya ce da izinin Allah babu mai kwana cikin ɗakin bango wanda zai haɗo mishi. Yasa aka kaɗo kuɗin sima da ba a taɓa yin shi ba, mutane ba su taɓa yin tunanin shi ko zai zo ba, amma alhamdulillahi Tani ya zo ya sauke muna kuɗi. Yau da izinin Allah kowa sai ya yi ɗaki cikakke ya kwana ciki. Mu endo société de kwai muka hito muka yi declaration mu na nuna farin cikin mu zuwa ga General Tchiani tare da taimakon Cosnas da ya zo ya hito muka ya kama muna mu zo mu yi wanga declaration in shi. Muna roƙon Allah zuwa ga General Tchiani, Allah ya kama musu. Sojojin ga namu da suke nan suna tsaron mu dare da rana, Allah dai ya kama musu, Allah ya taimake su. Duk wanda ya nuna bai san Nijar in ga namu, Allah dai ya tarwatse su, Allah dai ya tona musu asiri. Kuma muna gode ma wanga bakon namu da ya zo yau ya nuna muna suna tare da mu, muna tare da su, Allah dai ya maida shi gida lahiya.
Idan mun je a jihar Diffa, inda daga nasu waje ƙungiyar tanta M Sonde ta fararen hula da ta ɗauki aniyar ganin cewa za ta kawo wayewa da kuma kama ma majalisar CNSP. A hali yanzu wannan ƙungiya reshen wato gundumar Mai Nasarwa ta gudanar da wani zaman taro na bita kan fashin baki, musamman ma kan ayyuka na alkhairi da majalisar CNSP take yi. Wannan zaman taron da ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya na fuskar wato Mai Nasarwa, wanda ya gudana ƙarƙashin jagorancin shugaban wato gundumar Mai Nasarwa, Komanda Bubakar, inda kuma wato sarki na Mai Nasarwa, Mai Martaba Kacallu Kacalla Gaso, ya bayyana jin daɗin sa kan yadda gwamnatin CNSP take yi ma wato al'umma, musamman ma wajen jin kai. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, na ɗauke ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan zaman taron da ƙungiyar M Sosande reshen Mai Nasarwa ta tsara a ranar jiya Subdu shine dai na yin waiwaye kan manufar shugaban majalisar CNSP, shugaban kasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, tare da ganin irin ci gaban da aka samu a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kan ƙasar mu tare da kare kimar ta idon ƙasashen duniya.
Mu gaya musu a tsawon shekarar nan da shugaban kasa mai girma Abdurrahman Tchiani ya yi, Le General Abdurrahman Tchiani, irin abubuwan da aka yi na ci gaba da sauransu. Muƙaddamarsu da su kuma su ma daga nasu ɓangare mu ji irin shawarwari da za su kawo, inda akwai kuskure wanda suka gano na cikin tahiya, tun da ɗan adam tara ne bai cika goma ba. In akwai kuskuren to su ba mu shawara, mu kuma insha Allah za mu kai su shawarwarinsu inda ya dace. Wannan taro ba shi ba ne na farko a jiha. An yi a Diffa kuma yanzu a Meni, kuma za a ci gaba da sauran duka gariruwa na manyan gariruwa na jihar Diffa, kamar yadda ake yi a sauran gariruwa na ƙasashen na ƙasar Nijar. Wannan gurin ƙungiyarmu Mouvement M Soixante shine yaya ne za a yi mu kawo shawarwari ta yanda ƙasanmu za ta ci gaba, ya zama na ƙasanmu tana zamna da kanta, wanda alhamdulillah tuni muna ga gurinmu a cikin kashi 100 kashi 80 ya shiga, saboda sauyi ya tabbata kuma ci gaban ana yin shi ana bisan shi kullum ta Allah ci gaban karuwa ne zai yi. Wannan kuma dama shine gurin namu kenan. Alhamdulillah a yanzu gurin yana cika kuma yana ci gaba da cika insha Allahu. Babban gurinmu shine kamar yadda mai girma Abdurrahman Tchiani yana da niyya mai kyau, abu ne wanda yana yi a zahiri, kuma in Allah ya yarda abin su ta daidai.
Wannan taron da aka buɗe a ƙarƙashin jagorancin Prefen Departamentin Maine Soroa, Kwamandan Bubakar Hamma, ya samu ganin halartar sauran magabata na yankin Maine Soroa da kuma ɗimbin jama'a maza da mata da matasa da suka fito da fifi domin ƙara yabawa magabatan CNSP. Wannan kuma kamar yadda sarkin Mai Nasarwa, Mai Martaba Abdu Kacallu Kacalla Gaso, ya ƙara jaddadawa a cikin nashi jawabi.
Muna yi musu godiya a sunan duka jama'a na kanton ki Mai Nasarwa. Mun sani ƙoƙarin da suka yi ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Wannan ƙoƙarin da suka yi shine ya sa yau ya ba shugabannin CNSP karhin gwiwa da suka yi mana abubuwa da yawa na ci gaba. Cikin abubuwan da suka yi, lalle akwai ƙoƙarin da Za mu riƙe. Da yawa suka yi, amma cikin muna iya mu ba da kwatamci na kamar yadda aka rage kuɗi na siminti, kamar yadda aka rage kuɗi na likita, kamar yadda aka rage kuɗi na bisa wajen mai. Don vraiment za mu yi masu godiya. Abin da muke so, wannan ƙoƙari nan da suke yi, lalle yaranmu ne su kara yin ƙoƙari. Kokarinsu shine babban alherinmu. To mun gani vraiment shekara na farko abin da ya bado, abin da gwamnati ya yi, abin da CNSP suka yi don saboda ci gaban kasanmu kuma don saboda samun mutuncinmu. To za mu yi musu godiya. Kuma bayan haka mu masarakunan gargajiya da malamai muna tambaya mu kama musu, mu raka su da roƙon Allah don saboda su samu ƙarfin gwiwa, kuma Allah ya ba su sa'a duk manufan nan da suka duka na alheri Allah ya sa su samu su cika. Kuma shugabannin namu mun gani na farko, yanzu shekara na biyu ma muna so mu gani abin da kuma za su yi ma jama'a talakawan su ji daɗi, don saboda abu kadan ne muka gunsura muka ɗauka a ciki, amma abin da suka yi diyawa ne. Allah ya kama musu, Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya ba shugabannin namu sa'a don saboda su ci gaba da su ji ma talakawa daɗi. Shine nake so mutane su gane, don kowa ya kama da addu'a don saboda kasanmu ya ci gaba.
Muhawarar da ta biyo baya ta ba da damar ganin irin ƙoƙarin da magabatan CNSP suka aiwata domin samo da ci gaban ƙasarmu cikin mutunci da kiyaye amfanin juna, da kuma kira na musamman domin ganin da kowa ya tashi ya kawo tashi gudunmuwa a cikin wannan kokowar ta neman 'yancin kan ƙasarmu da kuma samo da ci gaba mai ɗaurewa.
Idan mun karkare da labaranmu dangane da fage na addinin Islama, inda daga nasu waje kamfanin aikin hajji da umra na Almanasik a yau innan wato Lahadi ne suka gudanar da wani zaman taro na gayyatar dukkanin wato waɗanda suka riga suka rubuta sunayensu kan umra da za su gudanar da shi a watan Disamba, tare da bayyana aniyar su na gudanar da shirye-shirye aikin hajji na shekara 2025 da ma Ramadana, wato umra na watan Ramadana. Akan haka ne abokan aikin mu suka zagaya a wurin da aka bayar da wannan horo tare da gudanar da kiraye-kiraye zuwa ga dukkanin wanda ya sayar da sunan shi a wannan kamfani na Almanasik da ya gudun fanfalaki domin karɓar kayayyakinsa da kuma bayyana masa yadda ayyukan ke gudana. Abokan aikin mu sun sho mana ƙarin bayani ta bakin babban darakta na wannan kamfani na Almanasik, Alhaji wato Abdulaziz Idrisa.
Alhamdulillah rabbil alamin, muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya gwada mana wannan rana da muka fara formation na alhazan namu wanda suna umra fami na Disamba da kuma wanda suna umra Ramadan da hajji 2025. Yanda kun ka gani, mun fara da wuri saboda alhazai su samu fahimta kafin lokaci, tunda kun san zuwa hajji dole mutum ya kamata ya samu guziri kafin tahiya. Alhamdulillah an fara, kuma in Allah ya yarda za a ci gaba har watan Disamba. Kuma bayan wannan kuma muna da formation zai fara kuma Février zuwa azumi. Kuma bayan azumi ana yi kuma har hajji in Allah ya yarda insha Allah.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, labaran namu kenan na yau inna Lahadi, sai kuma gobe Litinin da yarda Allah abokan aiki mu za zo ɗauke da su labarai fula. Amma a halin yanzu amma da dai ilahirin abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku na shirin, musamman ma Alhaji Abubakar Bizo da ya tsara su, Hajara Musa ta hada hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da Bagi nake fatan Allah mai kwami komi ya sake sada mu da alherin sa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.